بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أهل الله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, a yanzu za mu kawo maku wato naƙadi na ilimi zuwa ga waɗanda suke fifita Salatul Fatih akan Salatu Ibrahimiyya daga bakin Ashaikh Muhammad Awwal Mai Shago Zaria. A yi sauraro lafiya.
Ya sa faɗa wannan maganan ba nan Kano wani zindiki ya fito ya ce in annabi ya zo nan wajen su sai sun taka wuyan shi. Kun ji, ku ji wannan maganan da kyau. Sa ba san me suke yi ba. Shi yasa a cikin tafsirin Sawi, Hashiyatu Sawi ala tafsiril Jalalaini, bari ku ji abin da Sawi ya faɗa. Kun gano wannan? Wannan tuna bayan ne, mu ba raddi muke ma waɗancan ba. ‘Yan uwanmu almajirai ne da suke ƙoƙarin wai masa raddi, muke nuna masu ga yanda ake yi. Waɗannan zantuttukan ne za ku zo ku haska ma mutane su ga wai menene. Kusa akwai lokacin da ne magana nake cewa mafi yawancin 'yan ɗariƙun nan ba kafirai ba ne. Mutane suke ta surutu ba su fahimce mu ba. Yanzu ne 'yan ɗariƙa suke bayyana a yi. Waɗancan yaudaransa aka yi, cutansa aka yi, mutane ne na alheri masu san Alƙur'ani a yi. Kun gano wannan, masu san manzon Allah. To sai aka shige su, sai waɗancan suke sojan gona da su, kamar yadda Muhammadu Bakari ya yi, wai shi Nasiru Haƙƙi bil Haq, sai saɗaɗo salatin shi, domin shi ma ya yi da'awan annabtan ƙarya. Ku kanta Jawahirul Ma'ani, za mu fito da maganan za ku ji. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ku? To ana nan duk wanda ya gazgata abin da suka faɗa ya goyi bayan shi, wancan hukuncin na kan shi ai. Wanda ya ƙaryata ya musa bai yadda ba, ta ya za ka iya kafirta shi? An zo da kafirci bai yi ba, bai faɗi ba, bai yadda ba, ya musa, kuma da gaske yake yi. Kawai mashirmanci ne ɗan al'ada. Shi yasa a Najeriya kashi 95 na mutanen Najeriya musulmi gaba ɗayansu 'yan izala ne. Akwai ɗan izala wanda ya rijista da ƙungiya, akwai ɗan izala da bai gane ɗan izala ba ne. Yana zuwa masallacin 'yan gargajiya yana sallah. Shi sa duk wanda bai yadda Salatul Fati ta fi Ƙur'ani ba, to ɗan izala ne. Duk wanda bai yadda da cewa amma Muhammadu Bakari wahayi na Salatul Fati ya rusa na manzan Allah ba, ɗan izala ne. Mun gano wannan? Duk wanda bai yadda silin gashin ɗan ɗariƙa ya fi annabawan Allah adadi kaza ba, ɗan izala ne. Kun gano wannan da kyau ku? Ku lissafo waɗannan kafircin da zindiƙancin da ke cikin sufanci kaf, ku tallata ma waɗannan 'yan ɗariƙun. Duk wanda ya ce shi bai yadda ba, ya musulmi zai faɗi wannan magana, ɗan izala ne. Ku bi shi a hankali zai gane. Kun gano wannan da kyau ku? Isa gaba ɗayan Najeriya kaf ɗan izala ne. Waɗannan mugayen sufayen su ne 'yan kaɗan, su ne 'yan kaɗan, kuma za ta bayyana. To a cikin Hashiyatu Sawi ala tafsiril Jalalaini, da ya zo tafsirin faɗin Allah maɗaukin sarki, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an tasha Allah, da ya zo bayani dangane da wannan istisna'i ɗin, a nan ne ya makale ya dinga zoro maganganu na cin mutunci da ɓatanci, wanda waɗannan maganganun in ka ji su ba yanda za ka yadda ka amince musulmi zai riƙa faɗinsu. To ya yi maganganu masu yawa, sai kai inda ya ce wala ya juzu taqalidu ma ada almazahibil arba'a, bai halatta wani kowaye ba ya taƙalidanci da wani mazhabi in ba hudun nan ba.
Mun gano wannan? Dole ya tsaya ma Malikiya, Hambaliya, Hanafiya da Shafi'iyya. Bai halatta ba, dole ka tsaya a mazhabi. Sai ce walau wafaka ƙaular sahaba, zancen da za ka bi waje da waɗannan mazhabobi, kakka sake ka bi wannan maganan, ko da maganan ta yi daidai da maganan sahabi. Ma'ana maganan fiƙu ya fi maganan sahabi. Sai ka ɗauka wannan ɓarnan ne kaɗai ku. Sai ce wal hadisi sahih, ko da kuwa zancen da ka zo da shi hadisi ne ingantacce daga annabi, to ka yarda na annabi, ka yarda na sahabi, ka kama fiƙihu. Ka ɗauka magana iyakan da kenan ko? Sai ce wal